وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki wanda ya ba mu wannan dama a wannan lokaci a rana ta 2 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, a yayin da muka yi manyan baƙi da suka kawo mana ziyara cikin jagorancin babban malaminmu Samahatu al-Sheikh al-Allama Al-Qasim Hotoro, da tawagarsa akwai doktor babban aboki ɗan uwa da muka yi karatu tare a Madina manzo sallam kusan yau shekara wajen 22 muna tare, Dr. Abdulsalam Shith Abdullah. Ga kamanni tsakanina da shi, sai dai ya ɗan fini jiki. Muna tare da Sheikh Abdulmalik, ga Sheikh Ibrahim As-Sudani, ga shi Malam Sunusi, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban malam. To dukkaninmu nan da muka zauna za ku saurare mu, kowa na da gudunmuwa da zai ba da. Ni nawa kenan na ba da in sanar da ku malamai da suka zo. Saboda haka zan miƙa ba tare da mu ɓata lokaci ba, muhadaran mu ta yau koko a liqa na yau tare da mu shine lamari na juriya da yin haƙuri a lamarin da muke ciki a yau. Ko ba haka ba ne? Wato ba shi kenan, daga ciki kuka rage volume ai. Yin haƙuri da juriya da lamari da muke ciki, koko yanayi da ake ciki. Don wannan yanayi ya sa da yawa daga cikin mata, wala Allah wata ta ɓata gidanta dalilin wannan yanayi da ake ciki. Sai wata ta zagi mijinta, wata ta daki mijinta, wata ma ta yanka mijinta. Ba kwa son wannan maganar ko? Na ce mace za ta iya yanka layya. Suka ce a ba za ta tsoraci a na ce munafurci ne kuke yanka mazajen ku balle rago. To Allah ya sa mu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abun magana zuwa ga Sheikh Abdulmalik cikin minti 15 ya gabatar mana abin da yake tattare da shi kafin mu baiwa Malam Ibrahim As-Sudani, kafin shi Sheikh Sunusi. Idan suka gama sai mu je Dr. Abdulsalam Shith, kafin daga ƙarshe a gangarangan al'allama Al-Qasim Hotoro ya ƙarasa jalsan bi idnillahi ta'ala. فتفضل الشيخ عبد الملك أكرمك الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata na wannan gari mai albarka, garin Saminaka, Lere Local Government, a Kaduna State, a wannan rana ta Lahadi wanda yake 25 ga watan bakwai, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a 25 ga watan bakwai 2000 Na'am, 2024, wanda ya daidai da 5 ga watan bakwai ko? Na musulunci? Yawwa, yau 1 ga watan Muharram ko? Yau 1 ga watan Muharram 1446. Amma na ga kamar na to bakwai ne, haka ne, 7 ga watan bakwai ko? 2024. Mun haɗu don faɗakar da juna ko amfanar da juna a kan wasu al'amura da suka shafi addininmu. Allah ta'ala ya wadatar da mu. Wannan lakca ce mai cike da sarƙaƙiya wadda za a yi ta a gaban manya-manyan malamai, wanda ta sha bamban da lakcar da zan yi ni kaɗai. A lokacin da ni kaɗai zan juya in kaɗa, amma nan tare da malamai wanda suke kibar, Allah ta'ala ya wa rayuwarsu albarka. An yi magana akan haƙuri da juriya da yanayi da ake ciki, ko da cewa hadisin da na ɗauko zan ɗan tattauna a kansa yana da alaƙa da haƙuri ɗin, sannan kuma yana da alaƙa da wani abin daban, abin da ya shafi mata. Sanin kanku ne cewa iyayenmu mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware wa mata wasu lokuta da ya riƙa musu wa'azi, yana sanar da su addinin Allah, yana hazarar da su wuta da tsoron shiga wuta. Mafi girman abin da yake kai mata wuta wanda suke musulmi, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mata ya gaya musu, wanda idan kullum za a karanta wa mace wannan hadisin kullum har zuwa ƙarshen rayuwarta, yana ga tana da buƙatuwa zuwa gare shi. Babu ran da za ta wadatu daga irin waɗannan maganganu. Kamar sallah ne, a kullum ake maimaita ta sau biyar. To idan da miji zai maimaita matarsa wannan sau biyar, ko kuma ke za ki karanta wa kanki sau biyar, to ko shakka babu insha Allahu Allah zai kuɓutar da ke idan kin yi amfani da hadisi ɗin. Allah ta'ala ya amfanar da mu. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan halin da mata suke ciki. Ya ce lallai an nuna min mata wato a gidan wuta, sai na ga cewa mafi yawancin 'yan wuta ku ne, mafi yawancin wanda al'umma da suke cikin wuta su ne mata. Sai sahabbai suka ce, wa bima ya Rasulullah, to me yasa mata suka fi yawa ainihin wato a wuta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tuksirna la'ana wa takfurna al'ashir, wato kuna yawan tsinuwa sannan kuna kafircewa ko butulcewa abokin zama. Wanda wannan shine rayuwar mace ko zamantakewa ta aure. Mai gidanki da Allah ya baki, in baki wadatu da shi ba, sannan baki san wane ne ubangijinki ba, so a kowane lokaci wannan abin yana iya samun ki. Bawan Allah ya ta ƙoƙari wajen ciyar da ke, kula da lafiyarki da mazauninki da abin da zaki saka iya gwargwadon ƙoƙarinsa, amma kin tsallaka kina hango wata katanga da take cikin wato jikin gidanki, kina ganin abin da ake a wancan gida ɗin kamar can ne ake kula da mace ba nan gidan ba, wanda ita kuma wannan matar ita ma tana ganin akwai wani gida can an fi kulawa da mace ba gidanta ba. So haka dai muke, wannan tana ganin ita ba ta ganin ni'imarta, wannan ma ba ta ganin tata ni'imar. So kullum muna hango ni'imar da take nesa ne, kuma alhalin abin ba haka yake ba. Muna ɗan yawan karantarwa tare da mata ko yawan haɗuwa, za ku ji wanda suke matan attajirai sun fi matan talakawa shan wahala ƙwarai da gaske. Kawai ana ganin su ne a babban gida, amma cike yake da baƙin ciki galibinsu. Ana ganin su a cikin motoci, amma suna cike da damuwa ta dangin miji ko shi mijin kansa. Amma Allah ta'ala sai ya jarrabi kuma matan talakawa suke ganin ni'ima tana can gurin. Wanda suka yi rayuwa guda biyu sun san haka. Kuma waɗannan matan ba a bambance matan malamai da matan sarakuna masu mulki da matan attajirai da matan Malam Shehu talaka. Kusan gaba ɗayansu duka sun faɗa cikin wannan tarko. Allah ta'ala ya kuɓutar da mu. Manzo Allah ya ce kuna yawan tsine wa yaran mutane, Kuna yawan kuma kafircewa abokin zama. Manzo Allah ya ce da zaka aikata wa ɗaya daga cikin su ayyuka na alkhairi, ka shekara kana mata, rana guda da tambaye ka wani abu ka ce ba za ka yi ba, sai ta ce to ai dama ba mu taɓa ganin alkhairi a gurinka ba, tunda kake kai ɗin ka gaji alheri ne, ka gaji arziki ne. Kuma wannan gaskiya iyayenmu mata suna yawaita haka. So duk matar da take yin wannan, ko shakka babu yarta ma za ta yi haka. Idan yarta ta yi haka, jikata ma za ta yi haka. To kin ga kun taru da yawa kun zama 'yan wuta. Ke kin shiga wuta, yarki ta shiga wuta, jikarki kuma ta shiga wuta, saboda kin sunnata wata sunna mara kyau. Allah ta'ala ya kare mu. Manzo Allah yake cewa kuma su matan da kuke gani, ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin, ban taɓa ganin wanda suke da raunin hankali da raunin addini ba, kuma hunna aqlabu rijali, amma suna da wato galaba, sun fi ƙarfin maza. Kiga namiji yana sarauta, ana masa fifita, yana takawa da ƙyar, ana sannu baya amsawa, amma fa idan ya je gida shi ke sannu ba a amsa masa. Zai ce a yi masa kaza, ba za a masa ba, amma a waje da ya ce a yi, za a yi da gudu. So wannan gaskiya abu ne na mamaki wanda Allah ta'ala ya ba wa mata wannan kuwa ɗin da ƙarfi daga ainihin wato abin da Allah ta'ala ya ɗora ga maza suke wato karkata zuwa ga matansu. A wannan gaba ce mai mahimmanci, kamar yanzu da muke ciki, malam ya taɓo cewa haƙuri da yanayi. Mijinki ya saba ba da kuɗin cefane 1,000 la'alla a sati, yanzu kuma yana iya ba da 300 a sati ko 500. So kuma al'amura yanzu ana cikawa. So a da can ba a cikawa, ba a gode masa. Yanzu kuma ana cikawa, wani irin bala'i ake ciki. Amma sanin kanku ne akwai matan da ba ma cikawa ba, su suke ci da mazajen nasu, su suke kula da 'ya'yansu, su kula da komai, kuma sun zauna zaman lafiya a gidansu. Wato dai ita mace wata mace ce wadda wata abu ce wadda ka kasa gane ya take. Duk gidan da ake bata wahala ta fi zama kuma ta fi kiyayewa, amma duk gidan da ake kula da haƙƙinta, to gaskiya wannan gida yana mata wahalar zama, yana mata wahalar zama, ma'ana ba ta zama lafiya, ba ta barin mai gidan ya zauna lafiya. So kun ga wannan kamar wani iftila'i ne Allah ya jarrabu maza da mata. A gefe guda Allah ya jarrabi mata da maza. Wata macen an jarrabe ta da namiji, wani kuma an jarrabe shi da mata. Kamar yadda malam ya magana a sirrance yake cewa yanzu mata yanka maza suke. To wannan wanda suka fito fili kenan. Akwai ma'anawi, akwai hissi. Akwai mazan da yawa da suke mutuwa da baƙin cikin maza mata. Ba zai faɗa ba, kawai sai dai a ga ya mutu, saboda kullum a cikin baƙin ciki yake. Kullum yana ganin da ya shiga gida tashin hankali ya zo, ciwon kansa ya zo, amma yana fita waje banda mutuntawa da daratawa ba abin da ake masa. Kaɗan daga cikin maza kuma in sun shiga gida suna samun nutsuwa da kwanciyar hankali, wanda wannan su ne kaɗan daga ciki. Allah ta'ala ya gyara muku wannan ɗabi'u naku da wannan halaye naku. A lokacin da mace take fito na fito da miji, shi ma yake fito na fito da ita, to an yi asara guda biyu ne. Idan bai ba ta haƙƙinta ba, Allah zai tambaye shi akan wannan haƙƙi. Idan bata ba shi haƙƙinsa ba, Allah zai tambaye ta akan wannan. To kun ga ranar kiyama idan an tashi akwai matsala. Shi yasa mafi cin riba da nasara ita ce mai zuwa makaranta. Duk matar da Allah ya jarraba ba ta zuwa makaranta kuma tana da shirin tafiya lahira, to ina ba ta shawara idan dai tana da iko, in an zo mutuwa kar ta yarda ta mutu. Amma in ba ta da wannan dama ɗin, ba za ta iya hana kanta mutuwa ba. So ki hana kanki gidan biki da anko da zaki ki biya, ki shiga makaranta idan ana biya, in kyauta ce ki ware wannan lokacin ki je. Sannan duk wani abu da ake da buƙatar sa na dangi, na unguwa, na biki, ki ce sai an taso daga makaranta, saboda rayuwarku tana ɗamfare da wannan makaranta ɗin. Ba abin da ke gyara halayen iyayenmu mata wallahi sai dai abin da ya shafi addinin Allah. Matar da ba ta karanta addini, ba ta karanta Ƙur'ani, ba ta fahimta hadisan manzon Allah sallam, ba ta fiye jin tsoron Allah ba, kuma idan an gaya mata ma ba za ta gane me ake faɗa ba. Duk wannan ana yi ne don dai a ji daɗin rayuwar duniya, sannan kuma kada ku zama daga cikin wanda manzon Allah ya ce ya gansu su suka fi yawa ainihin wato a gidan wuta. Allah ta'ala ya kare mu. An tambayi wani daga cikin malami, wasu daga cikin malamai, cewa mace tana iya fita daga gidanta ba da izinin mijinta ba, ko tana iya yin wani abu ba da izinin mijinta ba, wanda wannan yana wa mata mushakala ƙwarai da gaske. Hatta baƙi idan zaki a gidanki ya kamata ki gaya mai gidanki, ki ce wane da wane za su zo, Ranar Litinin gobe kenan. Sai ya ce to gaskiya ba ni da hali, a bari sai wani satin mai zuwa. Wannan haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne, ke kuma sai ki yi haƙuri. Idan ranar Litinin mai zuwa ta yi za su zo, sai ɗaya ya ƙaru, ki ce to gaskiya mutanen nan guda biyu yanzu sun ƙaru uku ne. Sai ce to gaskiya mutum biyu zan iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba uku ba, ɗayan ya tsaya a waje ko kuma kar ya zo. Babu wata illa a ciki, wannan addini ne. Sai ki yi haƙuri su biyun su zo, saboda in aka zo gidansa ba a sami abincin mutum uku ba, to kin ga ya zama naƙasu gare shi da kuma aibu zuwa gare shi. Za a ga cewa bai girmama baƙo ba, bai karrama shi ba, kin ja masa zagi da ƙasƙanci a cikin danginki. To amma yanzu mata ba su da wannan wato sharaɗin, kamar ba su fahimci wannan ba. Duk abin da suka tambayi mai gidansu, ko ya yarda ko bai yarda ba, kawai zai gani a aikace. Wanda da yawa daga cikin mata mu a da, ban san a nan garin ba, ana cewa idan mahaifinki ba shi da lafiya zai mutu, ba za ki fita ba har sai mai gidanki ya dawo, sai dai ki haƙura ya mutu. Ana cewa mace tana da fita guda biyu, fita daga gidan iyayenta zuwa gidan miji, sai kuma a matsayin gawa daga gidan miji zuwa kabari. Kuma wallahi iyayenmu sun zauna a haka, sun rayu a haka, kuma rayuwar ta yi musu kyau ƙwarai da gaske. Amma da addini ya zo aka yi ta bayani cewa waɗannan abubuwan ba Allah ta'ala ne ya faɗa ba, to sai mata kuma suka wuce gona da iri, wanda ko shakka babu da za a koma bayan nan, gaskiya ina ga da abin ya fi kyau. Ina fata an fahimce ni. So malamai gaskiya suka ce yana daga cikin nushuz wanda Allah ta'ala ya ambata cikin suratul Nisa'i, wato bijirewa miji shine yin abin da yake ba da umarninsa ba, yin abin da yake ba da yaddarsa ba. Duk matar da take yin abin da ba da yaddan mijinta ba, to ita ma tana iya samun kanta a cikin wancan yanayi ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Haka nan a wajen kulawa da ainihin wato abin da mai gida yake so a kula da shi, in dai bai saɓa wa Allah ba, wasu suka zige ki cewa ba huruminsa ba ne ko kuma ba huruminki ba ne. Har daga cikin wasu malamai, subhanallah, za ku ga suna faɗa cewa wai mace abin da yake a kanta shine kawai ta zauna ta kula da mijinta ta ibada, amma hatta girki da wasu abubuwa duk wannan ba dole ba ne, ihsani ne, kyautatawa ne. Wanda da yawa daga cikin malamai sun mai musu cewa wannan ba haka ba ne. Abin da yake daidai shine duk abin da ake yi na gida wannan haƙƙin mace ne a addini. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da yarsa Nana Fadima ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya tara su ya ce to ki Aisha, ke Fadima, duk abin da yake na gida wannan haƙƙin ki ne, kai kuma duk abin da yake na waje wannan shine haƙƙinka. So kun ga abin da yake na gida ya haɗa da wanki, ko ba haka ba ne, wanke wa miji kaya da goge masa, da share gidan da wanke shi, da dafa masa abin da zai ci da abin da zai sha, da duk abin da ake da buƙata zuwa gare shi, wannan haƙƙi ne na mace ta yi wa mijinta, bal har ma da ƙari, har da wanke motarsa da wanke mashin ɗinsa, wanda a wancan lokacin ƙwarai kuwa duk haƙƙi ne, wanda a wancan lokacin mata suna zuwa su yi abincin dokin mazajensu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su akan haka. A kun ga wannan yanzu kun ɗan motsa, ba kowa iya yarda da haka ba ko? To amma haka za a yi haƙuri, ai shine addini ɗin. Haka za a yi haƙuri, haƙƙi ne. Shi kuma duk abin da miji zai je ya yo a waje ya kare miki mutuncinki, lafiyarki, iliminki, abin da za ki ci gwargwado, ba sai mawadaci can ba, irin na mawadata ba, wannan shine haƙƙinsa. A kare miki mutuncinki, kada a bari ki fita waje ki tsaraita, kar a bakki ainihin wato ki je ki dinga bara ko ki dinga roƙo a wani gida. Wannan haƙƙi ne na ainihin wato mai gida ya kare ku daga faɗawa cikin irin wannan hali ɗin. Kamar ana nuna min lokaci yayi ko? Ba sai an rubuta ba malam. Eh, ai na fahimci yadda al'amuran suke, shi sa ma na ta kwane-kwane. So ina fatan iyayenmu mata za ku yi amfani da irin waɗannan damammaki da kuke samu a makarantu, ku bi mazajen ku sau da ƙafa, ki tambayi mai gidanki duk abin da yake na saɓawa ya gaya miki, dan kar ki je wa Allah, Allah ya tsaye da ki. Sannan kuma ki masa afuwa akan abin da yayi na kuskure, na kurakurai, ke ma kuma sai ki ga Allah ta'ala ya miki afuwa. Allah ya ba mu ikon mazajenmu cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi. Allah ta'ala ya shirya muku yaranku, ya sa rayuwarku albarka, ya ba ku ikon zuwa makaranta, ku koyi Ƙur'ani, ku Koyi hadisi, ku koyi duk abin da ake da buƙata ku koya na fiqhu. Allah ya wa rayuwar mu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na karatu da ke cewa mata kawai ba dole ba ne ta yi girki ba, ba dole ba ne ta wa miji wanki ba, ba dole ba ne ta gyara gida, wannan fa karatun na ba halaka zai kai mu. Yawwa, Fatima ta samu manzon Allah hannunta ya faffashe dan tsabar watan dake-dake da take yi da markaɗe da take da hannunta. Ta samu ta yar aiki, manzon Allah ya ce ta koma haka ta je dinga wasu aska. Wannan abin da yake ciki da manzon Allah waye fi son ƴarsa fiye da manzon Allah? Babu, amma ce je ki ci gaba da aiki. Saboda haka malam ya ƙara mana hatta ki wanke mai babur, ki wanke motarsa in a cikin gida ya fakin, haƙƙinki ne. Yawwa, mata sai ku fara wanke mana motocinmu. Allah ya saka muku da alkhairi. To za mu je gun Sheikh Ibrahim As-Sudani, shi ma yuthifuna bima ma'ahu min al-kalimat. في حدود 10.
خيرا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Ina murna da wannan haɗuwa da muka rako babban malaminmu, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Wannan maudu'i maudu'i ne mai girma, amma muna tare da manyan malamai, ba za mu iya cewa wani abu ba tunda akwai shehi a gurin. Amma kamar yadda Malam Abdulmalik ya ɗauko akan shi wannan haƙoƙi da mace za ta kare da kiyaye namijinta, ba wai taimaka masa ta yi ba. Ai irin haƙoƙin da ke kan namiji, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, haka nan kuma ita ma akwai haƙoƙi a kanta da za ta kiyaye. Ba zan ja da yawa ba saboda 'yan mintunan nawa an ce kaɗan ne, amma mu lissafa kamar abubuwa kamar guda biyar ko shida, idan ya kama har kai 10. Na farko dai, daga cikin haƙoƙin da miji yake da shi a gurin mace, an tasunu karamatahu, shine ta kiyaye mutuncinsa, ta kiyaye mutuncinsa, kada ta yi abin da zai zubar masa da mutunci, kada ta kawo masa abin da zai ja masa abin kunya cikin gidansa ko a wajen gidansa, a lokacin da take tare da shi ko ba ta tare da shi. An tahfazu irdo, sannan kuma ta kiyaye mutuncinta ita kanta, saboda lokacin da mace ta kiyaye mutuncinta ita kanta, to ta kiyaye masa ne. Shi yasa idan aka ce mutum ya auri mace, sai a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ba da shawara cewa fazfar bi zatid din taribat yadak, cewa mutum ya zaɓi maboci a addini sai hannayensa su rabauta. Rabautan nan shine idan ya zaɓi maboci a addini, zai zamanto cewa duk abin da za ta yi, za ta kiyaye haƙoƙin Allah a ciki, za ta kiyaye shiriya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mata. Daga cikinsu akwai kiyaye mutuncinsa. Shi yasa kaman an tambaye shi ne sallallahu alaihi wasallam, wace ce mabociya addini din? Shine wacce idan ka umarce ta za ta yi maka biyayya, idan ka umarce su za ta yi maka biyayya. Shi yasa maza idan aka tambaye su me suka fi buƙata a gurin mata, za ga kowanne idan ya faɗa, in ka juya ka dawo, za ga yana son a girmama shi ne, a karrama shi, kuma ta ɗauke shi shine sama, ita ce a ƙasa. Wannan idan aka samu wannan a gida, to lallai mata za ta samu zaman lafiya, za ta ji daɗin rayuwanta. Daga cikin abubuwan da za ta kiyaye shine ya zamanto a bayansa ma baya nan, za ta kiyaye masa dukiyarsa, za ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye dukiyarsa. Wajen kiyaye dukiyarsa, na ji Malam Abdulmalik yana magana akan cewa ba za ta yi masa ɓannan dukiya ba, ko kuma za ta yi baki za ta tambaye shi, saboda la'alla abin da yake da shi da za a sauƙi wannan bakin, idan ta kawo bakin da suka fi wannan adadin da zai iya saukan su, kun ga ta kunyata shi, za a zo a ce ai bai da karamci, bai da kaza, bai da kaza. Shi yasa wajen kiyaye dukiyarsa ba ta yi ɓanna ba, ba za ta kwashe ta yi adashe da shi ba, lallai za ta kiyaye dukiyarsa kada ya salwanta.
Sannan ya zamanto za ta kiyaye masa tarbiyyan 'ya'yansa, ta koya musu kiyaye Allah, ɗaukaka Allah, ganin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi zai fita ne ya je nema. Lokacin da zai je nema, to tarbiyyan 'ya'yan yana hannunta ne. Shi yasa idan mutum bai dace da mace ta gari ba, sai ya zamanto 'ya'yansa ma sun samu matsala. Shi yasa yanda ake da haƙƙoƙi na kiyaye akan 'ya'ya da mazajen, ta kiyaye haƙoƙin 'ya'ya, ta kiyaye haƙoƙin mazaje, ta ba yaran tarbiyya mai kyau, sannan mijinta kuma ta kula da shi, ta ba shi kula, saboda Allah Maɗaukakin sarki a ran tashin kiyama zai tambayi kowa da kowa. Zai tambayi namiji, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Kun ga akwai mata nan kenan. Shi yasa ranan kowa yana gudun kowa, ba don komai ba saboda wayannan haƙoƙin ne. Kowa baya so a kama shi da hakkin ɗan uwansa. To wannan ranan kowa sai ya ji tsoronsa, duk ku ji tsoron haɗuwa da wannan ranan, saboda duk abin da aka yi, wani sai ya zo shiga aljanna matarsa ta kamo shi, za ta ce hakkinta ya Allah. Wata kuma sai ta za ta shiga aljanna, mijin zai kamo ta, ya ce ya Allah, hakkina. Shi sa tsoron wannan ranan ya kamata mu je makaranta mu koyo menene haƙoƙin da ke kan mace a wajen aure. Ba a yin aure da ka. Yawanci wannan society ɗin namu, yawanci shine ake yin aure da ka. Mutum mace bata san ma menene ma aure ba za ta yi aure. To amma yanzu duk muna fata an riga an yi a nan. To tunda an yi a nan, sai a je islamiyya, sai a yi ƙara'i, malamai su koya wa mutane yadda ake zaman aure. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina habibina Muhammad. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ban cinye lokacin ba? A yana ta tsoron kan wuce. Babban shi.
Yanzu za mu je zuwa ga Sheikh Sunusi.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda gabatarwa ta gabata, sannan malamai suka gabatar da karatuttuka, mu kuma aka umarce mu da mu ce wani abu. Asali wannan tafiya, kamar yadda ‘yan uwana suka faɗa, mun rako babban malaminmu ne, a Sheikh Alƙasim Umar Hotoro hafizahullah, don gabatar da wannan muhadara. Malam jiya ya yi maganganu masu yawa masu kuma kyau matuƙa kan abin da ya shafi halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu, wanda wannan hali bai taƙaitu kan ita wannan ƙasa kaɗai ba, ya ma shafi a rayuwa ta yau ta duniya baki ɗaya. Duba da ababai guda biyu da suke mana wato barazana, abin da ya shafi tsaro da kuma abin da ya shafi abinci. Lallai jiya malam ya tattauna kan abin da ya shafi mafita da ya kawo, wanda kuma dama wannan shine asali. Duk lokacin da musiba ta zo ko bala'i, wannan asali ana komawa ne zuwa ga ma'abuta ilimi don su samar da mafita da kuma faɗi abin da ya cancanta na wato shari'a. Sai dai zamanin da muke ciki ya hukunta da yawa akan samu wasu mutane daban waɗanda ba su ma fahimci kansu ba, bayan jahiltar Allah subhanahu wa ta'ala da suka yi, wanda wannan shine sila, shine kuma sababi na cikin halin da muke ciki baki ɗaya. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu, ya halicci komai, Duk abin da ya je ya dawo na alkhairi, to muna samun sa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka abin da ya zo gare mu na sharri, to wannan Allah na sadar da shi ne gare mu sakamakon ayyukanmu. Da malam jiya ya ambaci wannan, ya kuma yi bayani a kai. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa ɗan adam godiya lokacin da ya halicce shi ya kawo shi duniya. Da wannan godiya shine yake da alaƙa da ibada. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sura ta farko a cikin Alƙur'ani, suratul Fatiha. Da wannan haƙiƙaninta daga farko zuwa ƙarshe tana nuni kan abin da shine dalili, shine sila na zuwan mu duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ita wannan sura bayan bismillah da wato godiya. Ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sai ya ce ubangijin halittu. Wannan nuni kan cewa lallai wanda ya samar da ke, ya samar da ni, ya samar da kowa, abin da yake buƙata ku yi masa shine godiya. So wannan godiya kuma ita ce ibada. Ita ce ibada wanda shine dalilin samar da ke. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba sai ran su yi bauta. Wanda wannan bauta kuma ita ce ibada. To shi sa ya zamana dukkan wani alkhairi da bawa zai samu da dukkan wata falala tana ƙarƙashin ibada ne. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Hatta ƙauna da soyayya da jin nutsuwa a zukata na ‘yan uwa, Allah ya ce to wanda suka yi imani da Allah suka kuma yi aiki na gari, so Allah zai sanya musu wannan soyayya da wanda kuma da soyayya ne tsakanin bayi ake samun dukkan wani alkhairi. A ta zamantakewar aure da ‘yan uwana suka yi magana a kai, so za ki ji daɗi na zamanki a gidan miji ke da mijinki ta hanyar bauta wa Allah. Wanda wannan bautar Allah shine imani da shi subhanahu wa ta'ala, imani da manzanninsa, imani da littattafan da ya saukar, haka imani da wato mala'ikunsa, imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Wanda wannan su ne rukunai na imani. Su matuƙar mutum yana so rayuwarsa ta yi kyau a nan duniya a kowane ɓangare yake buƙata, to lallai ya wannan imani. Bayan wannan imani ya kuma bi bayansa da ayyuka na gari, wanda wannan aiki na gari shine yin aikin bisa ga koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ma Allah subhanahu wata'ala ya yi nuni kan cewa babu wata falala da daraja da ta wuce yi wa Allah biyayya, yi wa manzon Allah biyayya, wanda wannan shine hakikanin imani. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati ko innal ladina wa man yuti Allah war rasula, ya ce duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, sai ce zalikal fadlu min Allah. Wannan na nuni kan cewa babu wasu jama'a, wata halitta da Allah subhanahu wata'ala ya halitta wanda suka samu haƙiƙanin girma da daraja sama da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ce to waɗannan zamtowarka tare da su, su wannan shine wato daraja da falala wadda babu kamarta ta ƙololuwa. Allah sai ya ce idan kana so ka shiga cikin wannan tawaga, so ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kuma wannan shine haƙiƙanin imani. Shi sa ya zama na kalmar shahada muna faɗin kalmomi guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dole a yadda da kashi na farko wanda yake da alaka da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, wato tauhidul ibada kenan, abin da ya shafi bautar Allah, kama daga rububiyya, uluhiyya, al-asma wa sifat. Kina buƙatar wani abu, babu wanda zaki nema a wurinsa sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman mata a wannan babi kukan kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, kukan shiga dukkan wani alkhairi na zaman duniya ku rasa shi, tare kuma da rasa alkhairin lahira. Kina neman kan mijinki, kina neman soyayyarsa, so wannan sai ya bayu sai ki tashi zuwa ga bokaye ko su taimake ki. So yin wannan kuma kin sarayar da me? Da tauhidinki. So rashin tauhidi kuma yana hukunta rashin me? Rashin samun kaso na biyu, shine wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Babu yadda za a yi mushriki a same shi kuma da mutaba'a, ba zai yiwu ba. Da haka to dole sai an nisanci wancan, an kuma nisanci wannan.
Wato kin kaɗaita Allah, kin kuma nisanci bid'a, a kaɗaita Allah shi kaɗai, a kuma bi manzon Allah sallama shi kaɗai. To Allah sai ya ce yin wannan to shine zai kai ki dukkan wani matsayi. Wannan matsayi Allah subhanahu wata'ala bai ambaci cewa a duniya ko a lahira ba, ya ce zalikal fadlu min Allah. Aga zai zamana za ki samu fadalar a nan duniya, za kuma ki same shi ranar gobe alkiyama. To zaka duk wanda yake neman daraja da girma, su sai ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallama da Qur'ani, wanda wannan Qur'anin Allah ya ce ya hadi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam. Duk wanda wato ya riƙe Qur'ani, ya karanta shi, ya fahimce shi, ya kuma yi aiki da shi, dokokinsa, yi na yi, bari na bari na Qur'ani, to Allah ya ce lallai Qur'anin zai shirye da shi zuwa ga wato hanyoyi, sai ce na aminci. Nan bai ce sabilus salam ba, sai ce subulus salam. Nuni kan cewa dukkan wata hanya da kike buƙatar ki shiga ta aminci, to lallai Qur'ani zai kai ki zuwa ga wannan hanya din. Innal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani yana shiryawa ga hanya wadda take tafi miƙewa. Da haka yanzu muna cikin tashin hankali, rashin tsaro, firgici na lafiya. Haka muna cikin firgici na abinci. So ya za mu samu aminci, assalam? Yace to shine lallai mu riƙe Qur'ani, mu riƙe sunna. To samuwar wannan so yana hukunta mana mu samu abin da yake wato ƙashin baya na zaman lafiya. Ta yadda ashe da za a samu wasu al'umma suna cikin jin daɗi da nutsuwa, me ya samar musu wannan? Shine bin Allah. Ta yadda kafircewa Allah, su wannan kuma zai bayu a samu rasuwar waccan ni'ima ɗin. Shi sa hatta a zaman aure, kamar yadda Malam Abdulsalam ya ambata, magana da ya akan cewa ya kawo hadisin da ke sababawa mata shiga wutar jahannama. Na salama yake cewa a ciki suna kafircewa wato zamantakewa ta aure. Na bai ce za ka kyautata wa ɗayansu tsawon lokaci, sai a waye gari wani lokaci ta nemi wani abu a wurinka, sai ka ce babu, to za ta ce ba ta taɓa ganin alkhairi tare da kai ba. Wato wannan butulci kenan. So shi kuma butulci duk abin da ya shiga ciki to yakan rusa abin ne. Shi sa asalin kalmar kafirci ya zama da butulci ne wannan. Allah ya maka ni'ima, ya yi ma kaza, ya miki kaza, ya miki kaza. Maimakon ki gode masa sakamakon abin da ya miki ta hanyar bin umarninsa, nisantar haninsa, to kuma wannan sai ya zama an aikata abin da shi Allah ya hana. So wannan kuma sai ya zama dukkan wani alkhairi Allah sai ya ɗauke daga gare ki, sai ya ɗauke daga gare ki. To don haka lallai abin da ke hukunta mana samun zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, kamar da bayani ya gabata, shine bin Allah subhanahu wa ta'ala, imani da Allah shi kaɗai, haka bin manzon Allah sallama shi kaɗai. To wannan sai ya kawo dukkan wani alkhairi. Walau amana ahlul qura, walau amana, na'am, walau anna ahlul qura amanu wattaqau, ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama. Da za a ce ma abota alƙarya za su yi imani, Allah ya ce da mun buɗe musu wasu albarkatu wanda suke masu yawa. Kaga ashe sila na samun dukkan wani arziki shine imani, shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, ya bi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi mafita a cikin lamarin da yake ciki, sannan zai bashi arziki ta inda ma bai zato. Kun ga ashe sila na arziki shine me? Shine tsoro na Allah, taqwa. To kuma taqwa shine aikata abin da Allah ya ce, barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Da haka wannan shine asalin mafita a cikin wannan lamari. To shi sa yana daga cikin sila na lalacewa ita duniya ya kawo irin wannan fitintunu. Mai sallama ya faɗa, ya ce idan ƙarshen duniya ta zo, duniya idan ta zo ƙarshe, to sai ake cewa to Allah subhanahu wata'ala zai ƙaddara a samu wasu mutane wanda annabi ya kira su da suna ar-ruwaybida. Annabi ya ce rajulun tafih ya takallamu fi amr al-amati, mutumin da ba kowa ba, bai san kanshi ba, bai san wani shi ba, amma fitina ta zo gari, an samu jarrabawa, sai a ce su za ana contacting, ana hira da su, a tambaye su menene mafita.
Mutumin da bai san kanshi ba, ba da za a iya fita daga halin da yake ciki. Bal ma abin da ke ciki shine ya damu da cikinsa ne, abin da zai ci, abin da zai sha, wanda wannan kuma iya shi kaɗai. Musulma ya ce idan mutum yana da wannan yanayin, so yakan samu kansa a halin jarrabawa da fitina ma ya kasa fita. Musulma ya ce tir ga bawa na zinare, bawa na dukiya. Annabi yake cewa in utiya radiya, idan an bashi zai yadda, zai ji daɗi, zai so ka in ka bashi. Wa in muni'a sakhita, idan ka hana shi kuma zai fushi da kai. Annabi sai yake cewa idan ya taka kaya, Allah kar ka bashi daman cirewa, ko kuma idan ya taka kaya ba zai iya cirewa ba saboda raunin shi. Sheku Islam Taymiyya yake cewa wannan jumla tana ɗaukan wannan ma'anar guda biyu, jumla ce isha'iyya. Ko ya zamto wa in shika falan taqasha, idan ya taka kaya ba zai iya cirewa ba saboda rauninsa kenan. Wannan yana nuni kan cewa duk wanda ya ɗanfara rayuwarsa akan neman abinci, neman duniya, so ba zai iya fidda kansa daga cikin musibar da ya samu kansa a ciki ba, to ina ga waninsa, min babi aula. Ko kuma ya zama na Salma ya masa addu'a ne cewa idan ya taka kaya, Allah kar ka ba shi daman cirewa. So mutumin da annabi ya masa wannan addu'a ta rauni, yaya kuma za ka je ka nemi mafita a wurin shi ka samu? Ba da za a yi ka samu wannan. A'a, ana samun mafita ne ta hanyar wanda ya jarrabe ka sakamakon saba masa, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. So don haka duk abin da ya zo na jarrabawa, so sai a nema a wurin Allah, sai a samu mafita. Shi sa aya ta ƙarshe da zan kawo duba da lokaci, Allah subhanahu wataala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in, lallai zan jarrabe ku da wani abu. Nan ya ce bi shay'in, abun ƙarami ne ko babba ya shiga ciki. Jarrabawar babba ce ko ƙarama, Allah zai iya miki, zai iya kowa. Sai ya ce minal khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin minal amwal, da tawayewa ta dukiya, wal anfus, da mutuwa, rasa rayuka. Sai ce was samarat, da kuma ɗan itace a rasa, kamar halin da ake shiga a Najeriya, ko in ce a Kano a wannan lokaci, ba shekarar da jami'a ta yi wahala irin wannan lokaci. To don haka wannan jarrabawa ce da Allah ya ambata ana. Amma sai ce wa Bashir sabirin, Allah ce ku yi bishara, ka yi bishara ga wanda suke masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Allah sai ya ka sifar mai haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta same mu na jarrabawa, sai mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Abin nan faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan ya Sheikh Yahya. Muna faɗa muku, idan aka ce akwai karatu irin wannan, ba irin sanarwa da ba mu yi ba. Amma ku ga har yanzu ina da imani masu zuwa da yawa ba su zo ba yanzu. Sai ƙarfe wajen 12 za su zo, sai karatu ya dinga kai mana ɗaya ba gama ba. Wannan za a tashi 11:30 ne. Iya abin da aka gutsura aka san muku shi kenan. Tunda ba ku zo da yawan ku ba zo daga akan lokaci ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya kawo mana sauƙin jarmiya. Jarmiya, tumatir akwai tsada. Yanzu ƙirga mana shi ake. Uku nawa ake sayarwa? Uku 500? Allah ya ƙara mana sauƙi. Za mu je gun babban Dakta. Kasan Dakta da katira ɗin akwai babba, akwai babba babba, akwai ƙarami, akwai kuma babba ƙarami. Shi wannan babban ne, الدكتور عبد السلام شيف عبد الله. Dakta fa Dakta. Allah ya sa mu dace. Tfaddal.
Ai ba ta mukaddima. Jazakumullah. A zan dora Akan abubuwan da ‘yan uwana suka faɗa na jan hankali da tunatarwa. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki an farar da mu gaba ɗaya. A kusan a zan ja hankali kan abubuwa guda uku zuwa huɗu, wanda duk ‘yan uwa sun faɗa, amma dai ƙara jaddada shi ne. A shi ne da halin da muke ciki mu gode wa Allah, mun fi wasu da yawa. A duk yadda ake fama da wahala da talauci da rashi, to sai kaga kai ma akwai wanda da yawa ka fi su. Saboda haka sai ka yi godiya ga Allah kan wannan ni'ima da ya ma. Daman yana daga cikin manya-manyan sababa na gode wa ni'imar Allah, ka kalli na ƙasa da kai, ka ringa kallon wanda yake na sama da kai. Kullum kana kallon na sama, to wannan zai sa ka butulci, ka ga cewa me yasa ba za ka kai wani ba. Amma kana hango baya kana ganin cewa ka fi wane da wane da wane da wane, to wannan zai sa ka gode wa Allah. Wanda irin wannan rayuwar da ake ciki, idan ka kwatanta ta da irin rayuwa da magabata suka yi, to ai ba za ma ka taɓa kwatanta irin wahalar da suka sha da mu wadda muke sha yanzu ba. Sun linka mu linkin ba linkin, amma ka suka yi haƙuri, suka yi juriya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba su ladan wannan haƙuri. Yanzu kun ga tarihinsu da sirarsu muke karanta ake amfana. Wanda daman mai haƙuri, kamar yadda Allah ya faɗa, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tun a duniya zaka ci nasara, kuma idan aka je ranar gobe kiyama Allah zai baka ɗimbin lada mai yawa. A abu na biyu a taƙaice, a za mu ga mafi yawa daga cikin abubuwan da suke haifar da irin waɗannan abubuwa na damuwa, za mu ga rashi ne dai da talauci. Yanzu mu duba labarin da ake ta yaɗawa a wannan satin game da matar da suna sa'insa da mijinta, ta ɗauki wuƙa, har wannan wuƙan ta yi sababin mutuwarsa, kuma ta zauna a kansa tana ta kuka. Idan ka biyo silsila abin za ka ga rashi ne. Daga fa kuɗi 200 da za a ba da na gawayi mas'alar ta fara, ƙarshe kuma har ta kai ga kisa. Da kun ga wannan talaucin yana daga cikin abin da ya kamata ɗan adam a koda yaushe ya rinka neman tsari Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga kafirci da talauci. Daban addu'a ce manzo Allah sallam ya faɗe ta kuma ya koyar da ita, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Saboda haka halin da ake ciki din, bayan haƙuri a rinka roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yayi. A abu na uku, wannan taro da muka yi, ina so in mana ishara kan wani abu da shi ma yana daga cikin mas'uliyar da ta kamata kullum mu rinka ji a ranmu cewa a lastunna ka ahadin minan nisa. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta matan manzo Allah sallam da wannan siffa cewa ba kamar shauran gama garin mata ba ne. To ku da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa yi muku ni'imar zuwa majalis na ilimi irin wannan, a faɗakar da ku, a karantar da ku ba tare da kun ba da komai ba, ni'ima ta Ubangiji, wanda daman shi ilimin addini haka yake. Babu inda za a zo masallaci a lecture a tara ƙofa a ce sai ka biya kuɗin rijista, babu. Kun ga kyauta, ba abubuwa ne na zamani ba. Wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, tabbas ya kamata mu ƙara jaddada godiya ga Allah. Sannan kuma irin mu'amalar da addini zai mana ba irin shauran gama garin mutane da ba su zo nan ba wurin da muka zo. Shi yasa a koda yaushe mas'uliyar nauyin akan mu ya fi nauyi sama da waɗanda ba su zo sun saurari abin da za mu saurara ba. To shi yasa a kullum ake buƙata kyautata alaƙar ku a gidajen da kuke zama na aure, kyautata alaƙar ku da malamanku da ƴan uwanku. Wannan yana daga cikin babban abin da kuke zama abin yabo idan kuka yi shi. Babu daɗi mace duk wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mata, mijinta ya barta ta zo makaranta, alhali wasu daga cikin matan da yawa an hana su. Sannan ya bata kuɗin makaranta, Sannan ya sai mata kayan makaranta, ya sai mata littattafan makaranta, alhali wata ba abin da aka yi mata kuma, amma duk da haka ki zo kina saba mai, duk da haka ki zo kina karya dokarsa. Wannan gaskiya bai dace ba, kuma yana daga cikin dalilan da yawa za ku ga waɗansu mazan ma sai su ce sun hana matansu zuwa makaranta saboda su ba su ga amfanin abin ba. Wanda duk da yake cewa wannan ba tunani ne mai kyau ba, kanta a yi haƙuri a ci gaba da juriya, amma ƙarshe ke ce kika jawo kanki wannan matsala. Saboda haka a matsayinku na waɗanda kuke zuwa makarantu kuke karatu, to fa nauyin ya fi yawa akan ku sama da waɗanda su ba su zo wannan wuri ba. Saboda haka mu dage wurin kiyaye haƙoƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kan mu na zamantakewa, kuma kowane ɓangare gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wata ɗabi'a ta rayuwa wanda galiban ya kamata mu santa cewa babu wata alaƙa da za a ƙulla ta auratayya a wanda galiban za mu ga cewa a matsayin ka na namiji, zamantakewa da kake da mace ba zai taɓa yiwa a ce 100% tana da abin da kake so ko kuma tana yin abin da kake so ba. Haka ita ma haka, ba zai taɓa yiwa a ce ta samu mijin da 100% duk yadda take so haka yake mata ba. To shi yasa zama ne ɗin gaba ɗaya sai an yi haƙuri da juna. Manzo Allah sallam wani hadisi yake faɗin cewa a kada mumini ya ƙyamaci ‘yar uwarsa mumina, a in sakhita minha khuluqan ko radiya minha akhar. In yayi fushi da wani abin da ta yi na damuwa, yana gani ta munana, ta yi kaza, ta yi kaza, to kuma ƙarshe ba akwai wani abin da zai zo dole sai ya yabe ta akai. Asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Wani lokaci ko ɗan adam zai zauna da mace, a zuciyarsa ba ƙaunarta yake ba, wani dalili ne yasa suke wannan zaman auren. Amma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ƙaddara wani abu a tsakaninsu ya zama alkhairi. Mafi ƙaranci Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku ‘ya'ya na gari wanda za su zo ma su riƙe ku gaba ɗaya. Abu na ƙarshe wanda zan yi ɗan tsokaci ne shi ma, musamman game da abin da ya shafi zamantakewa, irin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da zama a ƙarƙashin mijin da yake da sama da mace ɗaya ko huɗu ko uku ko biyu. To galibi mata suna kuskure a nan wurin rashin sa tsoron Allah kan mu'amalantar wannan alaƙa ta auratayya, wanda za ku ga yana daga cikin ni abin da na hasasa kuma na jarraba shi na gani, duk lokacin da aka ce akwai mutumin da yake da mace huɗu a ƙarƙashinsa, to duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kansu suke yin abin da ya dace, to sai ya fi samun kwanciyar hankali. Hakanan kuma duk lokacin da suke abubuwa na rashin kyautawa, na rashin mutunci, to shi kuma hankalinsa za ku ga gaba ɗaya ya tashi. To me yasa ba za ku haɗa kanku ba wurin kwantarwa wanda kuke ƙarƙashinsa hankali? Wanda wannan yana da tasiri har wurin tarbiyyar yara. Sau da yawa waɗannan yaran da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku, musamman idan kuka yi waɗansu shekaru, mace ta kai shekara 40 sama da haka, waccan tana da ‘ya'ya bakwai, wannan shida, wannan takwas. Me aikin ku a lokacin? Aikin ku ba kishi ba ne. Aikin ku shine ku tsaya ku kalli wannan yaran, wace irin tarbiyya za ku yi musu, saboda me? Saboda su za su riƙe ku. Ɗan wancan da kike rena ba ma ke kike shine ya zo ya amfane ki, ba ɗanki da kika haifa ba. Saboda haka wannan abu ne na jan hankali matuƙa, musamman game da matan da Allah Maɗaukakin Sarki ke sa suna ƙarƙashin namijin da yake da su kamar uku ko huɗu. To lallai yana da kyau matuƙa su haɗa kansu kan wato kwantar wa mijinsu hankali, sannan kuma da haɗa kan 'ya'yansu. Wannan ba ƙaramin tasiri yake da shi a cikin rayuwa ba. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka wannan taro, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a ciki. A Dr. Muhiddin da ya baƙunci waɗannan 'yan uwa namu, wanda ni ma mai baƙunta su ne, inda yadda nake a nan markas ina ji kamar da ni da malam ɗaya ne, duk abin da zai yi a nan zan yi da izinin Allah. To muna wa malam addu'a, su ma 'yan uwa da suka zo muna musu addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi.
Ƙarshe yana ƙara keɓance godiya bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga babban malami, shehin malami wanda ya dage ya yi iya ƙoƙari wurin halattar wannan gari mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi kuma ya sa a cikin mizani na kyawun ayyukansa. Sheikh Mala Alqasim Botoro, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma dai kamar tun jiya muna ta roƙo, na san abu ne kusan zai wahala, amma dai za mu ci gaba da yi don malam insha Allah ya rinka samun lokaci ko da dai a shekara sau ɗaya ne ya zo ya sharrafa wannan gari kuma ya karrama ɗalibai na ilimi kamar yadda aka yi jiya. Na san uwa da yawa sun amfana, kuma nan ma ba da ɓata lokaci ba insha Allah bayan gama muhadarar mata waɗansu ɗaliban ilimin za su haɗu a ci gaba da amfana. Za mu yi ta ƙoƙari da roƙon malam akai akai a rinƙa zuwa saboda raya waɗannan majalis na ilimi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
كتب الله أجرك ويسر الله أمرك ووفقك لكل خير. Dan uwa Dr. Abdulsalam Sheikh Abdullah shi da muka saurara, kamar yadda ya faɗi da ni da shi, alhamdulillah, ni da shi wata ni'ima ce ga ƙasarmu gabaki ɗaya Najeriya. A lokacin da muke Madina manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah mana abubuwa da yawa na alkhairi da shi. Tare muka fara karatu, muka yi digiri na farko tare, aji ɗaya, ga kujera ga kujera. Muka gama muka samu masters tare. Ɓangaren da muka yi karatu a tsangayen da muka yi karatu na Alƙur'ani mai girma, a ɓangaren tafsiri ba taɓa ɗaukan ɗan Najeriya ba. ‘Yan Afirka ma a lokacin mu nawa ne aka fara da mu? Mu biyar nake gani Afirka, da ni da huɗu ne ko? Mu huɗu ne ‘yan Afirka gabaki ɗaya. Mu huɗu ne ‘yan Afirka gabaki ɗaya. Morocco, Mali, sai Najeriya. To ba a ɗauka a ɗabi'ar jami'ar Islamiyya lokacin ba a ɗauka 'yan ƙasa guda su biyu, sai dai mutum ɗaya. Idan ƙasar ku ta samu mutum ɗaya yanzu, wataƙila sai bayan shekaru da yawa ku ƙara samun ɗaya. A wannan shekara tamu aka ɗauke mu mu biyu. Wani abin mamaki, akwai su jarrabawa da aka yi mana da muka ga makinsu, akwai wanda muka ga makinsu ba. Wanda muka ga makinsu ɗin, na ci 100%, ya ci 100%. To sai aka ta kaiwa ana kawowa, duk sauran tsangayoyin an fitar da sakamako, mu namu an kasa fitarwa. Waye za a ɗauka, waye za a bari? A kira mu interview, a kira shi daban, a kira shi daban, sai zama to magana tamu iri ɗaya ce. Wallahi kowa na son alkhairi wa ɗan uwansa. Wallahi yana daga cikin sirrin abin da ya sa, yana daga cikin asbab insha Allah. Domin Larabawa suna da irin su san me su bugi cikin ka su ji wani abu. Su malamai su kira mu, sai su ga yadda nake so wa kaina haka nake so mai, shi ma yadda yake so wa kansa haka yake so mu. Sai aka fito da sunayen mu mu biyu, aka ce dukkan mu an ɗauke mu. Sai wani yaƙin kuma ya bullo, sauran 'yan ƙasashen duniya suka ta rubuce-rubuce, suke ta ƙara. A cikinsu akwai Yaman. 'Yan Yaman sun kusa haukacewa. Ya za a yi a ɗauki 'yan Najeriya biyu? Ba su ɓoye ba, ba yadda za a yi a ɗauki mutane biyu daga ƙasa guda. To gaskiya ɗaliban ilimi, ina akwai ɗaliban ilimi a matan nan sosai.
Masha Allah tabaraka.
Abin da nake roƙonku da shi, za ku ci nasara ne idan kuna da haɗin kai. Idan ba ku da haɗin kai ba za ku taɓa cin nasara ba. Wato wannan haɗin kai ɗin gaskiya ba mu cin nasara ba kaɗan ba wallahi. Muna faɗa fa sosai da shi, faɗa ɓata, amma ba gobe an idan aka ɓata yi tafiya sai tafiya ta daddaren sai mun yi waya. Wani ɗan 'Yan Saudiya suna jin daɗin faɗanmu da shi, wai za mu yi faɗa kaca-kaca, amma kuma sai a gamu da dare bayan sallan isha za mu koma jami'a, wannan ya riƙe hannun wannan, wannan ya riƙe hannun wannan. Wallahi akwai wanda ya kuka da ya gamu. Za mu je umra ne daga Makka zuwa, daga Madina zuwa Makka awa 4:30 in taxi ne, idan bus ne wajen awa 6, 7. To a bus muke zuwa daga jami'a, bus ɗin jami'a. To ana maganganu a ciki na ilimi, sai ba wuya dai ya cokale ni cokale shi, sai a ga mun ɗaga murya, sai a ɗauka faɗa ne, sai a ɗauka faɗa ne. Muka kaca kaca a bus, ya faɗa na faɗa, ana haƙuri haƙuri. Ana sauka a Makka za a fara ɗawafi, sai ga ya riƙe hannuna, na riƙe hannunsa, muna ɗawafi. Wallahi shi yake ga min cewa da ya kalle mu ya sa kuka, ce wa'annan na ɗauka faɗa suka yi yanzu nan. Wallahi haka muka yi rayuwa. To bari ba ku wani abu na alkhairi. Ba wai muna faɗan wannan ba domin alfahari, amma muka yi alfaharin ma muna yi ne min babi at-tahadduthi bi ni'matillah. A yau a waɗanda suka yi karatu a jami'ar Islamiyya a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a iya dai daga lokacinmu da wanda suke ɗan gabanmu, babu waɗanda Allah ya ba su nasara wajen irin abin da kuke gani a nan na makarantu da amfanin al'umma kamar ni da shi. Yana da makarantu yadda ka ga nake da su, yana da masallatai, Allah ne san iyakansu, da sallah, abubuwan da ake aiwatarwa da azumi da sallah, Allah kaɗai sai ka ɗauka photocopy ne. Wallahi thumma billah, Allah mana ni'ima ba kaɗan ba. Sai na ɗauka insha Allah daga cikin dalilin da aka samu wannan ni'ima, son juna da haɗin kai. Dan Allah mu so junanmu ko mu haɗa kanmu, kawunanmu. Mu so junanmu, mu haɗa kawunanmu. Sannan sai da yana so akan ƴaƴanmu, lokacin da na sa Sultan a makaranta, Sulaim ya girme shi kaɗan, ya riga shi siyan shigan makaranta. To a ɗabi'ar da yaran Larabawa, idan suka fara ganin baƙin fata sai sun ɗan rena mai wayo, sai ya ƙwaci kanshi. Kullum zai iya dawo gida an dake ni, an dake ni, sai ran da shi ma ya tsaya suka da kuya da ke suka ga to ƙananan yara a ɗabi'a na yaran Larabawa haka suke, za su ringa ba shi wahala sai ran da ya ƙwaci kanshi. Sultan a ran da na fara sa shi makaranta, makarantar Sulaim, a ranar aka karɓa mai ‘yancinsa. A ranar da ya fara zuwa makaranta, duk wani wanda zai tanka mai Sulaim sai zo sai zaɓi da ku ɗan gidan malam, yana son shi, yana kare shi sosai. To shi bai sha wahala a makaranta ba. Duk abin da ya faru shi kuma zai gaya min, ai Sulaim yau ya tarar man wane wane na sai da ke ni, Sulaim ya ƙi, Sulaim ya dake shi. Sai a tashi gida, Sulaim maimakon ya tafi gida sai ya ɗan fara rako Sultan. Me yasa ka daɗe a yi wani ne zai daki Sultan? Sai na raka shi. Wallahi abin yayi na so harkan ƴaƴanmu lokaci. Saboda haka abin da yasa na ɗan kawo muku wannan, kusan dalili, gaskiya a garin nan muna da wannan ciwon kaɗan. Duk da dai akwai baƙi a nan, ku ya haƙuri. Son juna da kuma haɗin kai muna da ƙarancin shi. Na faɗa ne don mu ma mu gani irin natija da son juna da haɗin kai ke ba da. Na sauka a Kano ni yanzu kaman a gidana nake. Allah Maɗaukaki ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Allah Maɗaukaki ya sa wannan soyayya har gidan aljanna, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Barakallahu fikum. Sai dai walil hadisi baqiya, akwai wasu wanda ba za mu yi a nan ba. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu saurari babban malamin mu, babban bako, jagoran tafiya a Al'allamatu Samaha Al-Sheikh Alqasim Hotoro. Za mu ba shi dama yanzu, ba mu sa mai lokaci sai idan ya tsaya, amma mun san lokacin ya riga ya ƙure don yana da liƙa da ɗaliban ilimi, lokaci saura minti kamar 5 yau. Abin da ya ɗan san mana sai mu yi haƙuri, mu ne ba mu zo ba akan lokaci.
Ah, bari. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk abin da ya kamata a faɗa kuma a ji na kalmomi masu tsada, na bayanai masu amfanarwa da fa'idantarwa, an riga an ji su. To, so tari kuma shi zance idan yayi yawa, shashinsa yakan mantar da shashi. Babban abu dai shine abin da ake maimaita mana ko da yaushe, wato tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Zanto masu tsoron Allah, musamman ɓangare na abin da ya shafi iyaye mata. Cikin bayanan da Malam Abdulmalik ya fara da shi ƙarƙashin hadisu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam an nuna masa wuta, sai ya ga mafiya yawan waɗanda suke cikin wutar su ne mata. Aka tambaya me ya bayi zuwa ga haka, sai ce saboda suna butulcewa mazaje, suna butulcewa mazajensu. Bai ambaci wani sababi ba sai wannan sababi. Wannan in yana nuni akan wani abu, yana nuni akan girman haƙƙin miji akan mai, akan matarsa, da kuma yadda ake samun sakaci da wasa ta ɓangaren su mata game da haƙƙoƙin mazajensu. Sannan kuma nuni akan cewa kenan sababin da ya bayu ya zama na mata suka zanto su ne mafiya yawa a cikin wuta shine rashin biyayya ga mazajensu. To wannan sai yake nuni akan cewa kenan me zai bayu kuma mata su zanto a gidan aljanna shine biyayya ga mazaje da kula da haƙoƙin aure. Mace bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, babu wani haƙƙi wanda yake mafi girma a kanta irin haƙƙin miji. Shi yasa kula da haƙƙin mijin yana daga cikin kula da haƙƙin Allah da manzonsa ne. Shi yasa bayan da za a yi a samu kula da haƙƙin Allah da haƙƙin miji kuma ya zanto ba a samu kula da haƙƙin manzon Allah ba, ya zanto kuma kula da wannan haƙƙin ya yi ba zai yi ba. To haka bayan da za a yi a samu kula da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya zanto ba a kula da haƙƙin miji ba, kuma ya zanto an kula da haƙƙin Allah ɗin da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bai yiwa, tare suke. Wannan ya isa ya nunar da mu cewa lalle iyayenmu mata akwai ƙalubale tare da su, wanda mafita ga wannan ƙalubalen shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Idan muka duba za mu ga Usama ibn Zaid radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo fi Sahih al-Bukhari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce: ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa. Wato ban bar wata fitina a bayana ba mafi cutarwa ga maza irin fitinar mata. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bai ce ban bar wata fitina a bayana ba mafi cutarwa ga mata irin maza, sai ce a mafi cutarwa ga maza irin mata. Wannan me yake nuni? Yana nuni akan cewa cutarwar da ake samu ta ɓangaren mata zuwa ga mazajensu to shine mafi yawan abin da yake faruwa. Ana samun ɗaiɗaikun mazaje suna cutar da matansu, ana samu, amma dai mafi yawa an fi samun wannan a ɓangaren su mata ɗin. To da haka wajibi ne mu kula da wannan, iyaye mata mu lura da shi, wanda babban abu shine tsoron Allah ɗin subhanahu wataala. Kamar yadda Malam Sunusi ya karanta mana faɗin Allah subhanahu wataala cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kaga makhrajan nakira, man shartiyya, an-nakiratu fi siyaq ash-sharti tufid al-umum, hiya ta'um. Wannan nuni akan cewa kenan inda kika samu tsoron Allah to cikin komi Allah zai baki mafita. In zama ne ya ƙi daɗi saboda kaushin hali namiji, to kika sa tsoron Allah sai Allah ya gyara miki shi cikin ƙanƙanin lokaci. In rayuwa ce ta yi tsauri, ƙuncin rayuwa, matsalolin yau da gobe, kika sa tsoron Allah to sai Allah ya sanya miki mafita cikin komi. Amma a shart shine a samu tsoron Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Sannan ku mata akwai wani al'amari mai girma tare da ku, wanda wannan al'amarin shine babban makami da kuke da shi na gagarar kowane ɗa namiji, wanda ba zuwa wajen boka, ba zuwa wajen malamin tsubbu, ba zuwa wajen ɗan duba, ba duka, ba zagi, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Sai miji ya zanto tamkar kaman bawa gare ki, sai da kika yi da shi. Kuma wannan al'amarin tare yake da ku, amma ba ku ɗaukansa a matsayin komi. Wanda wannan al'amarin shine wannan raunin naku da Allah ya yi ku da shi. Gwargwadon rauninki da za ki bayyana ga mijinki, to gwargwadon yadda za ki mallake shi kuma ki samu kansa ki fi ƙarfinsa. Kamar yadda gwargwadon yadda kika nuna cewa ke mai ƙarfi ce, kin isa, kina daidai da shi, to kuma gwargwadon yadda shi zai taka ki, ya murƙushe ki, ya gagare ki, zama ya ƙi daɗi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yayi nuni zuwa ga haka. Hadisu Abi Sa'id al-Khudri fi Sahih al-Bukhari, aka wa kadhalika jaa min hadith Ibn Abbas fi Sahih al-Bukhari aidan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa banga wanda suke da tawaya da rauni ta fuskar abin da ya shafi hankali da kuma addini, ta yadda shaidar mace rabin shaidar namiji ne, ma'ana sai an samu mace biyu takan zama daidai da namiji ɗaya, da kuma addini, ta yadda idan jinin al'ada ya zo wa mace to ba sallah ba azumi, amma dai za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba. Kaga ta samu tawaya to wannan fuska din sakamakon shi namiji wanda shi kaga komai da komai yana tafiya bisa yadda yake. Sai ce amma mafiya samun rinjaye da fin ƙarfi ga wanda yake ma'abocin hankali, cikakken hankali, Irin ku ku maza, irin ku ku mata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ambaci rauni da kasawa, sai ya bayyana kuma tare da wannan raunin kuma kuna fin ƙarfin wanda yake mai ƙarfi mai cikakken hankali irin ku ku mata. Wannan nuni akan cewa wannan raunin to a nan sirrin yake. Da haka gwargwadon yadda kike bayyana rauninki da gazawarki, ko da laifi kika yi wa mijinki, in tabbata kin masa laifi ya fusata, kina fashewa da kuka kuma shikenan sai karaya. Amma kina hawa shikenan kuma mai yawa in baya duka ma sai ya fara duka. Amma sai ki nuna ke mai rauni ce.
Allahu akbar.
Ki nuna ke baki isa ba. To wannan sai ya kawo miki matsayi, sai ki fi ƙarfinsa, sai ki gagare shi. Inda
Ma'ana malam kace kin yi kaza ka ce
ka yi haƙuri shikenan.
Ba ta ce a'a ni.
Eh, ka yi haƙuri kawai, magana ta riga ta wuce.
Allahu akbar.
To shikenan a lokacin sai ki sami wato ainihin rinjaye da me da kuma ainihin nasara da fin ƙarfi. To Allah ya datar da ku, Allah ya ƙara yi wa rayuwarku albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko kuka janyo wa kanku ai mai yawa. Ai ba ku zo da wuri ba ne. Dama mun ce 11:30 an ƙare. Amma na ga Amira ita ta zo da wuri. Kuma na ga akwai takardu a hannunta. Ban sani ko tambayoyi ba ne. To kun ga maganar tambayoyin nan? Ku ajiye su. Zan ba ku lamban malam da kanku. A warsu ina sa a hukunta su. Sai ku je ku sanya za ku nemo malam da kanku. A ai ba ku zo aka ba za ai shi kenan wannan lokaci ya cika ne.
Wannan dattijuwa a duba lamarin.
Ta ita ba ƙarfe 9 bai ba ta zo. Ta zo da wuri yayi. Ko 9 bai ta yi.
Ba nema
Kuma daman sai da ta kira ni. Dan ta kira ni daga Kaduna, mama za ta zo kafin ƙarfe 9.
Masha Allah.
In za yi mahada tara takwas ta zo.
Masha Allah.
Amma wasu har yanzu ba su iso ba.
Ko ɗayan ce ko biyu malam.
To malam an ce a ansa musu tambayoyi. To za a ansa muku tambayoyi. A ku karanta ba zo da glass ba. Malam zai iya karanta, ni ba zo da glass. Zo ka sa mana.
بارك الله.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kusan tambaya ma ɗaya ce da take da alaƙa da mubashar da karatun. Ta farko dai neman addu'a ce. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'in gaba ɗaya.
آمين يا رب العالمين.
Kuma ta nisanta a cewa tana buƙata a kai sauran mata addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su mazaje na gari.
آمين يا رب العالمين.
Sai kuma tambaya ta biyu a ta ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Da nisan kwana da ɗan iyaye da rahama.
آمين يا رب العالمين.
Tambaya a nan malam, shin menene hukuncin a mace mai sallah za ta sa riga sai dai ta sa hijabi da zani, a ya matsayin sallar da yake? Allah ya ƙara yawan basira. Amin. Assalamu alaikum.
آمين يا رب العالمين.
A sallarta ta yi. Almuhim abinda ake buƙata shine rufe ko'ina da ko'ina. Mutukar hijabin ya riga ta yi, ba abin da ya shafi sallarta. Kawai dai abin da ake buƙata sa riga.